Kotu ta dakatar da yin muƙabala Abdul-Jabbar da malaman Kano. Wata kotu a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta dakatar da yin muƙabala tsakanin Sheikh Abdul-Jabbar Nasir Kabara da malaman Kano da aka shirya yi. A ranar Juma'a ne mai shari'a Muhammad Jibrin na kotun majistare da ke gidan Murtala ya yanke hukuncin sakamakon buƙatar wani lauya mai zaman kansa, Barista Rauf Yakasai, ya shigar a gabanta. Barista Yakasai dai ya buƙaci a dakatar da gwamnati daga yin muƙabalar ne saboda hakan ya ci karo da wani umarnin da kotu ta bayar tun da fari na hana Sheikh Abdul Jabbar karatu da kuma saka karatunsa a ɗaukacin kofofin yaɗa labarai na jihar. Sai kuma buƙatarsa ta biyu da yake so ya shiga cikin waɗannan gwamnatin Kano da ke ƙara, sai dai ba a amince da wannan ba har sai an sanar da Abdul Jabbar da kwamishinan 'yan sandan jihar, a cewar kotu. Gwamnatin Kano ta tabbatar da cewa za ta bi wannan umarni na kotu, inda kwamishinan shari'a Barista Musa Lawal ya tabbatar da cewa babu muƙabala a ranar Lahadi mai zuwa. Lauyan Barista Rauf, wato Barista Lukman Auwalu Abdullahi, ya ce sun ji daɗin umarnin kotu. Ya ƙara da cewa abin da ya sa Barista Rauf ya shiga cikin lamarin shine saboda ya tunatar da dukkan ɓangarorin cewa bai kamata a yi muƙabala ba, duba da umarnin kotu na farko na haramtawa Abdul Jabbar karatu. A ganin sa yin muƙabala tamkar an bar shi ya yi karatu ne, wanda hakan soke umarnin kotu ne da yi mata rashin biyayya. Yanzu dai an sayar da rana 22 ga watan Maris da muke ciki don sauraron roƙon Barista Rauf Yakasai da dukan bukatunsa. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.